Mata suna taka rawan gani sosai a cikin al'umma. To sai dai duk da irin rawan ganin da suke takawa a cikin al'umma, bincike ya nuna har yanzu matan suna samun ƙalubale na cin zarafi tare da daƙile su akan cimma burinsu na rayuwa. A sakamakon darajar da matan ke da shi, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowane ranar 9 na watan 3 a matsayin ranar mata na duniya. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya lungu da saƙo, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin mata a nasu ɓangaren. Menene tasirin wannan ranar a gare su?
Sunana Hajiya Khadija Nasidi. To wannan rana ta mata ta duniya, abin ba a cewa komai, tun da gaskiya a yanzu kalubalen da ake ciki, mata sun jajirce. Gaskiya mata suna neman na kansu sosai a wannan lokaci, tunda zaka je kasuwanni, kafin ka ga namiji ɗaya biyu, zaka ga mata bila adadin, saboda gaskiya mata suna jajircewa, suna neman na kansu.
To ware ranar da aka yi, akwai wani kalubalen da mata ke fuskanta ne da ya kamata a ce gwamnatoci sun kalli wannan ɓangarorin?
Eh to gaskiya akwai ƙalubale, ya kamata a dinga taimaka ma mata gaskiya a bisa al'amuran su, tunda kaga yanzu matan sun jajirce suna neman na kansu, ya kamata gwamnati ta yi wani abu a kai, a dinga taimaka ma mata, kaga sai a ƙara musu ƙarfin gwiwa abin da za su yi.
Sunana Afnan Suleiman Takai. Ya kamata mace ta zama mai haƙuri da hangen nesa saboda rayuwa ta canza. Ya kamata komin kashin sana'a mu samu mu yi, ba lallai sai babban sana'a da zai kawo maka kuɗi da gaggawa ba. Akwai ƙanana ƙananan sana'a kamar su kitso, aikace-aikace gidan mutane, kama siyar, sana'o'i dai ƙanana ƙanana suna da yawa da za ka yi ka taimaki kanka da kanka, Allah ma sai ya taimake ka. Mu kasance masu tsananin tausayin junanmu da taimako wa junanmu. Mazaje da yawa ba su da aikin yi, masu sana'an yin kuma ba su da jari da yawa daga cikinsu. Don a cikin kashi 100 yanzu za ka samu kashi 95 ba su da abin yi, sai abin da Allah ya yi. Mata mu daɗa jajircewa, mu nemi abin da za mu taimaka ma mazajenmu da 'ya'yayenmu kan mu zama abin tausayi ko abin takaici. Dan babu maraya sai rago, idan ka tashi sai Allah ya taimake ka. Muna musu godiya da har suka iya tunawa da mu da ranar mu mai mahimmanci.
Sai da Shafa'atu. Ranar daman namu ne. Abin da yasa nake cewa ranar namu ne, mu ne iyayen. Ya'yan duk da ba su samu iyaye na garin da za su tsaya su yi musu tarbiyya mai kyau ba, to wallahi ba ƙaramin faɗuwa akai ba. Amma duk in an samu jajirtaccen uwa da uba suka tsaya akan 'ya'ya, wallahi ba za a samu 'ya'yan da ba su da tarbiyya ba. Ko menene zaka ce zaka yi, in aka ce maka mace, wallahi an zo ƙarshe, an zo magana. Dan duk abin da mace za ta yi, wallahi ba za ta yadda a ce yaro ya dawo ya shigo gida, ko mijin ya bata ko bai bata ba, wallahi za ta nemi abin da ta ba ma yaron na ya ci, inda tana so ta zama ɗanta ya zama nagari. To shi yasa duk abin da za a ce uwa ta yi, wallahi tallahi babu faɗuwa a ciki. Uwa tana kashe kanta akan ɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma sai da ya faɗi uwa, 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 saboda duk in ya dawo ita za ta hana kanta ta ci, amma wallahi tallahi duk inda za ta nemo ta ba yaron nan ya ci, sai ta bashi ya ci. To kaga ko uwa ta yi gaba. Shi
A naki ɓangaren, kina ganin akwai kalubalen da mata suke fuskanta?
Sosai ba, sosai ma. Kaga ana fuskantar na cikin gida, dan namiji sai ya fita ya bakka da 'ya'yan nan babu abin da, wallahi ita za ta ɗauki gyale ta fita duk inda za ta rarumo ta rarumo ta zo ta ba 'ya'yan nan su ci, saboda gudun kan yaro ya shiga wani hali na daban. To kaga ko a nan ma uwa ai ta yi ƙoƙari. Duk abin da kaga mace na yi yanzu, wallahi tausaya mata, sa mata ido, wallahi dan 'ya'ya take yi. Shi yasa sana'a tana da daɗi ko yaya ne. Yanzu in ka fita cikin gari zaka gani ko wallahi wata za ta tafi gidaje gidaje ne a bata gero ko dawa ko masara, ta zo tana zuwa ba za ta yi mawa, wallahi yaran za ta yi ma abinci saboda dai su zama nagari. Ai ko uwa kaga ta yi ƙoƙari. To yanzu namijin ma sai ya fita wallahi bai samu ba, amma mace in ta fita ta shiga can gidan ta yi wanki wanki, ta shiga can gidan ta yi wanki, ta shiga can gidan ta yi shara, sai ga an harhaɗo mata abinci, tana zuwa gidan za ta yi ta zo ta ba yara. To su kuma mazan idan suka fita, wallahi in ba wani aikin ba ne ya samu, ba za su samu aikin ba. Su ba a tausaya musu ne, ba sa samun aikin. Awara kawai a tashi duk mu nemi sana'a, duk mu nemi sana'an yi. Sana'an yana tallafawa da duk abin da za ka yi, sana'an yana tallafawa.
To ai dama masu iya magana kan ce mata adon gari, wannan haka yake. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Haka barkanmu da dawa daga wannan rahoto, inda Majalisar Ɗinkin Duniya a makon da ya gabata ne ta ware rana domin ranar mata ta duniya wanda ya gudana. Ga kuma irin tsokacin jawaban da mata suka yi mana a daidai wannan gaba.